أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ya ɗan uwa mai sauraro, yau muna ɗauke ne da abu mai matuƙar matuƙar muhimmanci, domin abu ne wadda in mutum ya yi wasa da shi za ta kai shi zuwa ga shiga wuta, in kuma ya yi riƙo da shi za ta kai shi zuwa ga shiga aljanna. Wannan abu shine faɗin Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani mai girma. Ƙul, ya manzan Allah, ka ce, la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ka ce ban buƙatar wani lada a gare ku sai dai ku so makusantana, su ne Ahlul Baiti alaihimus salam. Ta yi wani ya ce, ah, to tunda dai an ce ka so su kenan ma akwai yiwuwan ba wajabci ba ne, istihbabanci ne kenan, in ka ga dama za ka iya zamowa ma baka so su ba ko ma ka ƙi su kuma ba wani abu a kanka. Sai mu ce a'a, je ka duba wannan hadisi da ya zo a cikin mai Sahih na Ibn Hibban. Wannan hadisi ya zo yake cewa an Abi Sa'idin al-Khudri, an karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, Allah yarda da shi, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wadda raina ke hannunsa, la yubghiduna ahlal baiti rajulun illa adkhalahu Allahu nar. Babu mutumin da zai ƙi mu mu Ahlul Baiti face Allah ya shigar da shi wuta. Kamar yadda na faɗa, rawahu Ibnu Hibban fi sahihihi. Ibnu Hibban ne ya fitar da wannan a cikin sahihinsa. Fi babi zikri ijabil khulud fin nari li bughd ahli baitil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wannan babi ya fitar da wannan hadisi. Wa hassanahu al-Arnaut. Shu'aib al-Arnaut ya ce wannan hadisi hasan ne. Wa sahahahu al-Albani, al-Imam al-Albani ya inganta wannan hadisin fi silsilati sahiha, a cikin silsilati sahiha. Saboda haka wannan hadisi ne ingantacce cewa babu mai kin mu mu Ahlul Baiti face Allah ya shigar da mai kin mu cikin wuta. Kenan kamar yadda dai Imamu Shafi'i ne yake cewa, ya ahla baiti nabiyallahi hubbukum fardun min Allah fil qur'ani anzalahu. Ya Ahlul Baiti, sonku wani wajibi ne wadda Allah ya saukar a cikin Alqur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.